Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 25 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Sarki Alkasim ya gama kintsawa, sannan ya ce na taka ƙafafuna na je dab da mahaifin Lusayya, na dube shi na ce ya kai abba na, haƙiƙa in ba don kai ba da yanzu tuni na daɗe da zama gawa. Ban san irin godiyar da zan yi maka ba, kuma ban san da me zan iya saka maka ba. Sa'ad da mahaifin Lusayya ya ji wannan batu sai ya gyaɗa kai cikin murmushi, ya ce ba na buƙatar komai a wajen ka face ka dawo mini da ‘'yata lafiya. Ina mai daɗa tunasar da kai cewa kada kuskura ka sanar da Lusayya halin da take ciki. Mahaifin Lusayya ya ci gaba da cewa ina mai daɗar sanar da kai cewa kada kuskura ka sanar da Lusayya halin da take ciki. Wajen wannan batu sai na ji hankali na rugunzuma ainun, nan take na sunkui da kaina ƙas. A daidai wannan lokaci ne Lusayya ta nufo inda muke, sai na gane cewa sallama za ta yi masa, don haka sai na tafi na ba su wuri. Da isowar Lusayya wajen mahaifin nata sai ta rungume su ƙanƙame juna tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna, sannan Lusayya ta janye jikinta daga jikin nasa ta dube shi a lokacin da hawaye su fito mata, ta ce ya kai abba na, ka zama mai juriya a lokacin da ka rasa ni kamar yadda ka jure wa masoyan da ka rasa a baya. Ko da jin wannan batu sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya baibaye shi. Ya tambayi kansa a cikin ransa ya ce anya ko Yarima Alkasim bai sanar da Lusayya halin da take ciki ba? Cikin alamun mamaki ya dube ta ya ce haba ake ata, akan wani dalili zaki rinka yi min irin wannan batu na mutuwa alhalin gashi yanzu kin samu lafiya sosai, ba kya jin zogin komai? Sa'ad da Lusayya ta ji wannan batu sai ta gyaɗa kai cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Ta ce ya kai abba na, ina ji a jikina cewa koyaushe mutuwa za ta iya ƙwanƙwasa mini ƙofa, ba wai don ciwo ko haɗarin da nake fuskanta ba. Burina kawai na cika burina kafin mutuwata. Ko da haka sai mahaifin nata ya rungume ta a lokacin da hawaye shatato bisa kumatunsa. Muka haɗa idanu yana mai daka mini harara, domin a zarginsa na sanar da ita halin da take ciki. Sai da ya share hawayen idanun nasa sannan ya janye jikinsa daga cikin nata ya dube ta ya ce babu abin da zai same ki ata, lallai za ki dawo gare ni lafiya kuma za ki nisan kwana a duniya. Da jan haka sai Lusayya ta yi wani ɗan guntun murmushi sannan ta juya ba tare ta ce da shi komai ba. Ta ya fito da hannu ta ce zo mu je. Ba tare da wata gardama ba sai na bi Lusayya da sauri muka nasa cikin daji har muka yi nisa sosai. Lusayya ba ta sake waigo a baya ba. Ni kuwa duk sa'ad da na waigo sai na ga mahaifin nata tsaye hawa yana zuba a idanunsa. Hakan ne yasa ni ma na tuno da nawa iyayen, na ji babu abin da nake so sama da ganin su. Sai da muka shafe kusan sa'a 3:30 muna tafiya a cikin surkukin daji mai cike da rairayi da tsaunuka masu ban tsoro, sannan muka iso dajin da wannan muguwar dabba take. Tun kafin mu iso kusa da inda dabbar take na ji hantar ciki na ta kaɗa sakamakon juyo mahaukacin sautin rurin dabbar mai matuƙar ƙarfi da firgitarwa. Tun da na zo duniya ban taɓa jin rurin dabba mai ƙara da firgitarwa ba irinsa, saboda duk sa'ad da dabbar ta yi ruri sai ƙasar dajin gaba ɗaya ta yi girgiza kamar duk abin da ke kanta zai rufta zuwa ƙarƙashinta. Abin da ya ɗaure mini kai shine ko kaɗan Lusayya ba ta jin tsoron komai, haka ma fuskarta ba ta nuna alamar razana. Kawai ƙara kunna kai take zuwa cikin dajin tana tunkara inda dabbar take. Duk sa'ad da na haɗa idanu da ita sai dai na ga ta yi mini murmushi. Lokacin da muka iso wani wuri mai faɗin gaske mai cike da rairayi tamkar sahara, sai na ga Lusayya ta tsaya cak tana mai gyara tsayuwarta gami da zare takwabinta. Ko da na ga abin da Lusayya ta yi, ni ma nan take na tsaya tare da zare tawa takwabin na fara waige-waige cikin hirin ko ta kwana. Faruwar hakan ke da wuya sai muka juyo gaba ɗayan dajin ya kama girgiza, bishiyoyi suka rinƙa yin rangaji kamar za su kakkarye a lokacin da wata irin iska mai ƙarfi ta addabi komai a wajen. Nan da nan dajin ya yi bududu da ƙura ya yi duhu tamkar dare ne ya yi. Ashe ba komai ne ya haddasa wannan al'amari ba face gudun wannan dabba. Tun farkon shigar mu dajin ita wannan muguwar dabba ta ankare da wanzuwar mu a cikin dajin ta, da haka sai ta nufo hanyar da ta jiyo motsin mu. Ko da ta fara hangen mu sai ta falfalo da azababban gudu mai tsananin ƙarfi da ban mamaki ta tunkaro mu kai tsaye. Duk sa'ad da kafar dabbar ta taka ƙasa Ta zare, sai kaga wani wawa keken rami mai tsananin zurfi ya wanzu a wajen. Sai da ya rage bai fi saura tazarar taku 40 ba tsakaninmu da wannan muguwar dabba, sannan muka hango ta ta nufo kanmu cikin azababban gudu da burin ta yi mana ɗiba ɗaya. Duk tsananin jarumtaka da rashin tsoro na, sai da na ji hantar ciki na ta kaɗa da ƙarfi. Oh, ba dan tsoro ba, ai ni ke magana a wannan ban taɓa razana ba a rayuwata, ban taɓa faɗuwar gaba ba irin ta wannan lokaci, domin ji na yi kamar na zubar da makamai na juya da baya na cika wandona da iska. Kafin na yi wani yunƙuri, sai na ga Lusayya ta falfala zuwa inda dabbar take da nufin ta tare ta. Ban san sa'ad da ni ma na ruga ba. Ƙoƙari na shine na danƙo Lusayya na yi jifa da ita zuwa can gefe ɗaya, in ya so ni na tare muguwar dabbar a yi ta ta ƙare, ko ni ko ita. Amma ina, na kasa cimma Lusayya domin tazarar da ke tsakanina da ita ta kai taku 7. Gashi dai gudu nake iya ƙarfi na, amma gudun Lusayya ya kusan ninka nawa. Ƙarfi tamkar akan iska take tafiya ba akan turba ba. Ko da ya rage saura bai fi taku 3 ba tsakanina da muguwar dabbar, sai ta daka tsalle sama tana mai yin alkafura, ta kai wa muguwar dabbar suka da takwabinta a gadon baya. Ko da takwabin ta haɗu da gadon bayan dabbar, sai ta ɓalle gida biyu. Kawai sai muguwar dabbar ta daka tsalle sama ta mangare Lusayya da hannu ɗaya. Saboda ƙarfin dukan, sai da Lusayya ta sake wulwulawa a sama, kanta ya gwari da reshen wata bishiya, take gohinta ya tsage, jini ya tsartuwa. Ta faɗo ƙasa magashiyan, ko kyakkyawan motsi ba ta yi ba. Lokacin da na ga abin da ya faru da Lusayya, sai na fusata ainihin na kwarara uban ihu a lokacin da na ji dukkan tsoro ya kau daga zuciyata. Kai tsaye na nufi muguwar dabbar. Ko da ya rage saura taku ɗaya jal mu haɗu, sai muguwar dabbar ta kawo mini wawar suka da dogon ƙahon kanta mai mugun kaifi da tsini a ƙirji, inda ta yi nasarar suka ta take ƙahon zai burma ƙirjina. Da ta yi nasarar suka ta take ƙahon zai burma ƙirjina ya faso ta gadon bayana. Kawai sai na daka tsalle sama cikin baƙin zafin nama, na haye kan bayan muguwar dabbar, na zauna dirsha a kanta, kuma na sa hannaye na biyu na yaƙe mata wuya da dukkan ƙarfina. Kaico masifa ba a saka mata rana. Inda na san cewa yau zan sha baƙar wahala mara misaltuwa a hannun wannan muguwar dabba, da tun farko ban baro ƙasar mu ba don neman matar aure. Lokacin da katuwar dabbar ta ji na yi an yi mata muguwar shaƙa a wuya irin wacce bata taɓa ji ba, sai ta fara girgiza kan nata, domin bata taɓa jin ta yi domin bata taɓa domin bata taɓa domin ta yi jifa da ni. Sai na ga ƙafafuna suna wutsir-wutsir a sama. Muguwar dabba ta ci gaba da jujjuya ni a sama, tana jijjiga ni, tana yi mini ajijiya. Aikuwa nan da nan na fara jin jiri, amma saboda naci game da juriya, sai na ƙi yadda na saki wuyan muguwar dabba. Sai da muka shafe kusan rabin sa'a a haka muna ta artabu. Ko da muguwar dabba ta ji haƙar ta ishe ta, sai ta daka tsalle sama ta faɗi ƙasa da rabin jikinta na hagu. Take ƙahin cinya ta na hagu ya karye. Na kwara da uban ihu sakamakon tsananin zogi da zogin da na ji. Ko da muguwar dabbar ta ji naƙi sakar mata wuya, sai ta sake daka tsalle ta faɗi ƙasa da ɓarin jikinta na dama. Take nan ma cinya ta ta dama ta karye. Na sake kwara da uban ihu a karo na biyu sakamakon tsananin zafi da zogin da na ji, amma duk da haka na ƙi yarda na saki wuyan muguwar dabbar. Ko daga nan haka sai wannan muguwar dabba ta tunkari wani ƙaton dutse da nufinta maka na jikinsa. Ko da na fahimci cewar idan hakan ta faru tawa ta ƙare, domin jikina da gargajewa zai yi, sai na bari bai fi saura taku 3 ba tsakanin mu da dutsen, sai na saki wuyan nata na yi sama ina wani irin alkafira, na faɗo ƙasa a can ba muguwar dabbar a matuƙar galabaice. Na kasa ko da miƙewa tsaye sakamakon kada biyu da ke jikin cinyoyina. Kafin dabbar ta yi turjiya ta hana kanta haɗuwa da wannan dutse, sai da ƙahonta ya soki dutsen. Maimakon ƙahon nata ya karye, sai ya huda dutsen ya nutse a ciki. Nan fa muguwar dabbar ta fara ƙoƙarin zare ƙahon nata daga cikin dutsen, amma sai ta kasa. Duk da cewar ƙahon nata ƙato ne mai nauyin gaske, sai ga tana jijjiga shi tamkar za ta ɗaga shi sama. Ko daga nan haka sai takaici ya kama ni, saboda yanzu ne na samu damar babbar dama wacce zan iya kashe muguwar dabbar hankali kwance, tunda ta kasa ya cire ƙahon nata, amma kuma gashi ko miƙewa tsaye ba zan iya yi ba. Ganin yadda muguwar dabbar ke girgiza ƙaton dutsen ne ya sa hankali na dugunzuma ainun, na rasa abin da ke mini daɗi, saboda na san cewa da zarar ta samu nasarar zare kan nata ta juyo gare ni, tawa ta ƙare, ko dai ta zamo ta tumurmushe ni Ta ya galgala ni ko kuma ta soke ni da wannan masifaffen ƙaho nata. Nan take dabara ta faɗo mini, na fara jan ciki da nufin na isa inda wata doguwar bishiya take domin na kama ta na haye kanta. Ai kuwa fara jan cikin nawa ke da wuya, na ji kamar cinyoyina za su gutsire saboda tsananin zafi da zogin da suke yi mini, domin a sannan sun kumbura sun tun sakamakon karayar da na yi. Saboda azabar ciwo ban san sa'ad da na fara zubar da hawaye ba idanuna. A daidai wannan lokaci ne na ga wani babban abin al'ajabi, domin muguwar dabbar ce ta rinka ɗaga wannan ƙaton dutse da ƙahonta guda tana totsahi akan wani ƙaton dutse. Take dutsen ya fara farfahewa. Ko da ganin haka sai na daure na ƙara saurin jan ciki jikin nawa cikin rub da ciki, saura bai fi taku 5 ba kacal na isa inda bishiyar take. Muguwar dabbar ta gama rugurguza dutsen, ya zama na cewa ta kuɓutar da kan nata. Ai kuwa sai ta juyo gare ni a fusace kuma a guje, ƙafafuwanta na dukan ƙasa suna haifar da girgizar ƙasa. Tabbas idan mutum ya ga hallaka muraran, to baya sanin lokacin da yake yin wata jarumtaka ta ban abin al'ajabi. Duk da cewa cinyoyi na biya kakkarye suke kuma a kumbure, ban san sa'ad da na daka tsalle ba sama kamar ɗan biri ya cafo na cafo wani reshe bishiya da ke gabana. A daidai wannan lokaci ne muguwar dabba ta kawo mini suka da wannan dogon ƙahon nata. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.